Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana ɗalibai na cikin wannan gida, barkanmu da sake haɗuwa domin karatun littafinmu na hadisi mai suna Alhaƙul Mubin. Za mu karanta hadisi na 31 da kuma hadisi na 32. Alhadithul hadi wa thalathun, hadisi na 31. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, haqqul muslimi alal muslimi sittun, haƙƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi guda shida ne. Idza laqitahu fasallim alaihi, idan ka haɗu da shi to ka yi mishi sallama. Wa idza da'aka, idan ya kira ka, fa ajibhu, ka amsa mishi. Wa idza stansahaka, idan ya nemi da kai mishi nasiha, fansah lahu, to ka yi mishi. Wa idza atasa fahamidallaha, idan yayi atishawa kuma ya gode wa Allah, fashammithu, to ka gaishe shi. Wa idza marida, idan ba shi da lafiya, fa'udhu, ka gaishe shi. Wa idza mata, kuma idan ya mutu, fattabi'uhu, ka yi rakiyarsa. Rawahu Muslim, Muslim ne ya ruwaito shi. Alhadisu Thani wa thalathun, hadisi na 32. An Umar bin Khattab, an karɓo daga Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu qala, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, da a ce za ku dogara ga Allah haƙiƙanin dogaro, larazaqakum kama yarzuqu ɗaira, wallahi da ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu. Taghdu khimasan, zai wayi gari yana mai jin yunwa, wata ruhu biɗanan, sa'annan zai kai yammaci a ƙoshe. Sahihun, ingantacce ne. Rawahu Ahmad, Ahmad ne ya ruwaito shi. Za mu tsaya a nan sai mun haɗu da ku a haɗuwa na gaba, inda za mu karanto muku hadisi na 33 da kuma hadisi na 34. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.